Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun abin da muke ɗorawa da ɗumi su. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Kar da ku manta, a yau za ku ji ɗauke da wata sabuwa kamar yadda muka saba labarta muku da zaran irin hakan ta faru. A yau kuma ba tare da ɓata lokaci ba ko jinkiri, za ku ji labarin da Adam A. Zango ya ayyana a shafinsa na Facebook da Instagram akan cewa a bisa wasu dalilai na rashin adalci da ya bayyana a nasa ra'ayin, don haka yake tabbatarwa da duniya cewa ya ajiye aiki a Kannywood, wato ya fita daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood.
Cikin tabo ba.
Eh, ni na take sa'a da na samu mai.
Jarumi Adamu A. Zango, wanda aka fi sani, ya ayyana ficewarsa daga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a bisa wasu dalilai da ya zayyana kamar haka. A farko dai Adamu ya fito a shafinsa na Facebook, wanda har da yawa daga cikin al'umma aka ɗauki wannan bayanai da na kan tsaye na bidiyo aka ɗora shi a kafa ta YouTube. Adam ɗin ba a komai ya ce ba, face ya ce shi ɗin fa tamkar shi kaɗai aka tsana a wannan masana'antar. Domin me? Ya je ƙasashe da dama irin su Ghana da Nijar da Kamaru da kuma wasu sassa na jihohi a Najeriya. Ya gabatar da wasan shi salin alin ba tare da samun miskila ba. Amma a wasannin sallah da yake da su guda biyar a jihar Kano guri daban-daban, sai gashi hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Censorship Board, sun fitar da sanarwa cewa kar da ya je wannan wasan nashi da yake da su. Hakan yasa ba shi da zaɓi, ya soke wasanni har guda huɗu, ya bar wasa guda ɗaya. A hakan ma bai musu ba, suka ce sai ya je ya dangana ga wannan censorship board ɗin domin ya yi clearance, wato a tantance shi kafin ya zo ya gabatar da wasansa. Shi kuma ganin cewa ya je wasu ƙasashe gabaki ɗaya ya yi wasa ƙasar da ba tasa ba, ba tare da an ce ya je a tantance shi ba. Me yasa yau a Najeriya, kuma me yasa da can ba a taɓa cewa ya zo a tantance shi ba? Sannan haka zalika Adamun ya ƙara da cewa dukkanin 'yan uwansa 'yan wasa sun gabatar da wasansu salin alin ba tare da an ce su je a tantance su ba. Mai yasa sai shi Adamu kaɗai za a ce ya je a tantance shi? Don hakan wannan ya tabbatar da hassada da tsanar da ake masa a filin Allah, in ji Adamu.
Babu hantara, ba za na yi musu da ke ba.
Jarumin ya ƙara da cewa duka ya riga ya gano dukkan abin da ake ƙulla masa, kuma ya fahimci cewa komai da ake ana yi ne domin raba sa da masoyansa na jihar Kano, domin an ga cewa yana da ɗumbin masoya a jihar Kano, shi yasa ake ta ƙoƙarin ƙulla munaƙisar da za a raba shi da masoyansa. To ya ƙara ba da albishir da cewa shi fa ba tsoron kowa yake ba, don haka dukkan wanda ya ƙara taɓa muhibbarsa ko kuma yake cin duniyarsa, to wajibi ne ya tanka masa, duk da cewa al'umma suna masa rashin fahimta ganin cewa tamkar ba shi da haƙuri, amma fa taɓa shi ake. Ya ce gashi kuma ana masa barazana ta kowace fuska da cewa za a kama shi. Shi fa ya faɗi cewa zamanin mulkin Malam Ibrahim Shekarau an ɗaure shi har tsawon wata 2, kuma ya san zafin ɗauri. Don haka gashi an fara da kama darakta Oscar 442. Don haka shi fa yana gani cewa an zo gabar da idan ba daidaita wannan al'amari aka yi ba, mutane suka shiga aka samar da sulhu, al'amarin ya daidaita, to fa yana gani shi da shigowa Kano a Harkar wasa haihaita haihata, kamar yadda Adamu ya bayyana, amma ya bayyana cewa yana tare da masoyansa na Kano a duk inda suke. Da ƙarshe ya ayyana ficewarsa daga Kannywood.